Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli labaran Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Gwamnatin jihar Kano ta ce babu wata manufa ta siyasa akan shirin bincikar tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje. Jami'an soja a Delta sun kama wasu mutane 10 da ake zargi da hannu a hallaka wasu jami'an soja 17 a jihar. Wata kotu a Legas ta bayar da belin tsohon gwamnan bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele. Daga dai jihar ta Legas, kotu ce ta wato kotu a jihar ce ta bayar da umarnin ɗaure wani ɗan daudu bisa wulaƙanta kuɗin Najeriya. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Juma'a 3 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 12 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su. Sunana Khadija Ahmad Tayar. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa babu wata manufa a siyasa akan shirin bincikar tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Gwamna Abba ya bayyana hakan ne a yau Juma'a a lokacin da yake jawabi ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a lokacin da sarkin ya kai masa ziyarar gaisuwar sallah a gidan gwamnatin jihar. Abba ya ce dukkan binciken da za a yi a kan badakalar kadarorin gwamnatin jihar ne, hakan ba yana nufin wata manufa ta siyasa ba, sai don tabbatar da gaskiya da kuma samar da hanyar da za a daƙile rikicin siyasa da ya faru a baya. Sannan Gwamna Abba ya ce zai yi ƙoƙari ganin wato wajen ganin an hukunta dukkan wasu masu rura wutar siyasa daga kowace jam'iyya a jihar. A yayin jawabin sarkin na Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya jinjina tare da yaba wa gwamnan bisa yadda yake gudanar da ayyukan ci gaba ga al'ummar jihar. Sarkin ya kuma buƙaci iyaye da su kula da tarbiyyar 'ya'yansu domin daƙile ayyukan daba a jihar. A nan kuwa gwamnatin jihar Jigawa ta bayar da umarnin gaggawa na fitar da naira biliyan 1.1 domin wato ƙara sayo kayan abinci da za a sayarwa da ma'aikatan jihar. Kwamishinan yaɗa labarai, matasa da wasanni da al'adu na jihar Sagir Musa ne ya bayyana hakan a yayin ganawa da manema labarai a ranar Alhamis. Kwamishinan ya ce gwamnatin jihar ta bayar da umarnin ne a yayin taron majalisar zartarwa da ya gudana a jihar tun a ranar Litinin. Musa ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ta yi hakan ne domin sauƙaƙawa ma'aikata a jihar. Kwamishinan ya ce daga cikin abubuwan da za a saya sun haɗa da buhunhunan shinkafa 12,000 da kuma kwalin taliya 15,000. Sagir ya ce dukkan kayan za a sayarwa da ma'aikatan a cikin farashi mai sauƙi. Kwamishinan ya bayyana cewa bayan sayo kayan, gwamnatin za ta samar da shagunan haɗin gwiwa a dukkan ƙananan hukumomi 27 na jihar domin ma'aikatan su dinga sayan kayan cikin wato a ciki ta hanyar bashi tare da kuma biya kaɗan-kaɗan. Jami'an rundunar sojin Najeriya sun samu nasarar kama wasu mutane 10 da ake zargi da hannu a hallaka jami'an rundunar 17 da aka yi a jihar Delta. Jami'an sun samu nasarar ne a ranar Alhamis a ƙauyen Oluta da ke cikin ƙaramar hukumar Ughelli ta jihar. Wani shaidan gani da ido ya shaidawa jaridar Vanguard cewa jami'an sojin sun tafi wato da dukkan mutanen da suka kama da kuma wasu kwale-kwale wato kwale-kwalen mazauna garin da ke ajiye a bakin kogi. Shaidan ya bayyana cewa sojin sun kuma je garin ne fiye da su 200 kuma sun je ne a cikin jirgin ruwa. Daga cikin waɗanda sojin suka tafi da su ciki har da shugaban al'ummar yankin Mitau Olupa. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku bibiyo mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, TikTok akan Matashiya TV. Ko karanta labaran mu a matashiya.com ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawowa akan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa.
Wata kotu a jihar Legas ta bayar da belin tsohon gwamnan babban bankin ƙasa na CBN Godwin Emefiele akan kuɗi naira miliyan 50. Alƙalin kotun mai zamanta a Ikeja a jihar, mai shari'a Rahman Oshodi, shine ya bayar da belin na Emefiele a zaman da aka gudanar a yau Juma'a. Kotun ta bayar da belin ne na Emefiele tare da mutane biyu waɗanda za su tsaya masa. A yayin yanke hukuncin, alƙalin ya bayyana cewa dukkan mutane biyun da za su tsaya wa Emefiele dole su kasance masu aikin yi, sannan kuma sun biya gwamnatin jihar ta Legas harajin shekaru 3. Alƙalin ya ce dole ne a tura takardar belin zuwa kotun laifuffuka ta musamman, sannan a yi rijista a tsarin kula da beli na jihar. Tsohon gwamnan bankin na wato bankin ƙasa Emefiele ana tuhumar sa ne da laifuka 26 da suka haɗa da aikata zamba, sama da faɗi da dala biliyan 4.5 da kuma naira biliyan 2.8 da dai sauran wasu tuhume-tuhume. A nan kuwa, wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Legas ta yanke wani ɗan daudu mai suna Idris Oguneye, wanda aka fi sani da Bobrisky, hukuncin ɗaurin zaman gidan gyaran hali na tsawon watanni 6 bisa wasu zarge-zarge da ake yi masa. Alƙalin kotun, mai shari'a Abimbola Awogboro, shine ya yanke hukuncin a yau Juma'a ba tare da zaɓin biyan tara ba. Kotun ta yanke masa hukuncin ne bayan da hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta gurfanar da shi a gaban kotun bisa zarge-zarge shida da ake yi masa. Hukumar ta gurfanar da Bobrisky ne bisa cin zarafi da wulaƙanta takardun kuɗin Najeriya. Bayan karanto masa ƙunshin tuhume-tuhumen da ake yi masa, ya amsa wasu daga cikin laifukan da ake zarginsa da su. Alƙalin ya ce an yanke wa ɗan daudun hukuncin ne domin hakan ya zama izina ga dukkan masu shirin wulaƙanta kuɗin Najeriya. A nan kuma, wasu jagororin jam'iyyar APC a jihar Ondo sun zargi gwamnan jihar Lucky Aiyedatiwa akan ƙulla maƙarƙashiya akan zaɓen fidda gwani na ɗan takarar gwamnan jihar wanda za a gudanar a ranar 20 ga watan Afrilun da muke ciki. Jagororin jam'iyyar ƙarƙashin wata ƙungiya mai rajin tabbatar da shugabanci na gari a jihar sun ce gwamna na ƙoƙarin sauya zaɓen na fidda gwani. Shugaban ƙungiyar, wato Evangelist Ted Ojo, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya aike da shugaban ƙasa Bola Tinubu akan lamarin. Shugaban ya ce gwamnan tare da magoya bayansa sun buga katuna da tambarin jam'iyyar suna rabawa mutanen da ba mambobin jam'iyyar ba. Shugaban ya buƙaci jam'iyyar APC ta ƙasa da shugaban ƙasa Tinubu da su dakatar da Aiyedatiwa akan yunƙurin tarwatsa zaɓen na fidda gwani. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV, amdadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim. Sai waɗanda suka sada da ku, Amina Tahir Muhammad da taimakon Shehu Hawa, to Hawa Shehu Adam, ni Khadija Ahmad Tayi nake cewa mu zama lafiya.